Labaran duniya. Labarinmu na farko ya zo ne daga ƙasar Venezuela, inda ɗaruruwan magoya bayan tsohon shugaban ƙasar ta Venezuela Nicolas Maduro suka fito zanga-zanga a babban birnin Caracas domin nuna adawa da abin da suka kira sace shugabansu da Amurka ta yi. Rahotanni daga TRT News sun bayyana cewa kusan mutane 1,000 ne suka taru a yammacin a babban birnin na Venezuela Caracas, yayin da wasu ɗaruruwa suka yi irin wannan gangami a yankin Petare da ke gabashin birnin. Masu zanga-zangar sun riƙa ɗaga tutocin ƙasa da hotunan Nicolas Maduro da matarsa Cilia Flores. Wata tsohuwa mai suna Soledad Rodriguez mai shekaru 69 ta bayyana cewa ba za ta daina fita zanga-zanga ba har sai an dawo da Maduro da matarsa gida. Ta ce tana da cikakken yaƙini cewa an yi garkuwa da su ne ba tare da adalci ba. A cewar rahoton gwamnatin Amurka ta kai Nicolas Maduro zuwa New York domin gurfanar da shi bisa zargin safarar miyagun ƙwayoyi, lamarin da ya haddasa tashin hankali da cece-kuce a siyasar Venezuela da ma duniya baki ɗaya. Yanzu kuma bari mu koma yankin gabashin Gabas ta Tsakiya, inda rahotanni ke nuna cewa dakarun ƙasar Isra'ila sun ci gaba da kai hare-haren sama da na ruwa a yankin Gaza, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tun ranar 10 ga watan Oktoba na shekara ta 2025. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta bayyana cewa hare-haren sun yi sanadin mutuwar Falasɗinawa 425, yayin da kusan mutum 1,189 suka jikkata. Rahotanni sun nuna cewa jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari a kudancin Rafah da kuma gabashin sansanin 'yan gudun hijira na Bureij. Haka kuma an ce manyan bindigogi sun harba harsasai a unguwannin Tuffah da Zaitun da ke birnin Gaza, tare da harbin bindiga daga motocin sojoji. A arewacin Gaza kuwa an kai hari a yankunan Jabaliya da Beit Lahiya. TRT News ta rawaito cewa wasu daga cikin yankunan da aka kai wa hare-haren har yanzu suna ƙarƙashin ikon sojin Isra'ila, abin da ke nuna cewa tsagaita wutar na fuskantar babbar barazana. Idan muka koma ƙasar Iran kuma, za mu ga cewa rundunar sojin ƙasar ta bayyana aniyarta ta kare muradun ƙasa yayin da zanga-zangar adawa da gwamnati ke ci gaba da ƙamari. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da kame-kame da katse yanar gizo ta intanet a faɗin ƙasar domin gudun ci gaba da yaɗuwar zanga-zangar. A wata sanarwa da kafafen yaɗa labarai na gwamnati suka wallafa, sojojin Iran sun zargi ƙasar Isra'ila da wasu ƙungiyoyin ta'addanci da ƙoƙarin tayar da fitina. Sun ce za su kare muhimman gine-ginen ƙasa da dukiyoyin ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa dubban mutane sun fita zanga-zanga a biranen Tehran, Tabriz, Shiraz, Rasht da Kerman, suna nuna fushinsu kan tsadar rayuwa da hauhawar farashi. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Iran Human Rights ta ce an kashe aƙalla mutane 51, ciki har da yara tara. Sai dai shugaban Amurka Donald Trump ya nuna goyon bayansa ga masu zanga-zangar, yayin da jagoran addinin ƙasar ta Iran Ayatollah Ali Khamenei ya soki masu zanga-zangar tare da zargin Amurka da Isra'ila da hannu a rikicin. Haka kuma ƙasar Iran ɗin, Majalisar Dokokin ƙasar Iran ɗin ta yi zama na musamman domin tattauna zanga-zangar da ke gudana, inda kakakin majalisar Muhammad Bagher Ghalibaf ya yi gargaɗin cewa sojojin Amurka da Isra'ila za su zama halastattun maƙasudi idan aka kai wa Iran hari. A jawabin da aka watsa kai tsaye a talabijin, Ghalibaf ya yaba rundunar IRGC da ƙungiyar Basij, yana mai cewa gwamnatin ba za ta yi sassauci ga waɗanda aka kama ba. Ya kuma ce Iran na iya kai hari kafin a kai mata hari idan ta ga alamun barazana. Kamar yadda France 24 ta rawaito cewa adadin mutane da suka mutu sakamakon zanga-zangar ya kai kusan mutum 116, yayin da katse yanar gizo ta intanet ya wuce sa'o'i 60.
Ƙungiyar Red Blocks ta ce wannan katsewar na barazana ga rayukan jama'a. A halin da ake ciki, rahotanni sun nuna cewa sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya tattauna da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu kan halin da ake ciki a Iran da kuma yankin Gaza, lamarin da ke ƙara tsananta dangantakar ƙasashen. To jama'a, da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu ta Labarin Duniya TV domin ci gaba da samun ingantattun labarai masu inganci da sahihanci wanda suka shafi duniya baki ɗaya. Kuma muna buƙatar ku yi mana subscribe a tashar tamu a YouTube, kuma yi mana share na labaran da muke gabatarwa domin sauran al'umma su amfana. Sai an jima, mun gode.